Yana ta ce mani in taho gida, to ban taho ba. Yana ta ce mani in taho gida, ban taho ba. Har ya kai ga na kwanta rashin lahiya, na je asibiti aka samu ledar ruwa uku. Har na je na dawo bai gano ni ba, kuma bai ce mani wance ya aka yi ba.
Kuna cikin gari guda da shi?
Kuma muna gida ma guda da shi. Nan zai kwana tare da ni, ya tashi tare da ni, ya ci wurin aikin shi kuma ya dawo. To abin duk ya bata min raina. Na shirya ni da yara na musu wanka, na yi shirya ne. To kuma da na taho gida, gaskiya lallai ina da yanne. To kuma yanne da ke nike da su duk ba wuri guda ne ba, kowane ya kama gaban shi. Sannan gidanmu gaba ɗaya yanzu ya rushe, babu inda zan zauna. Sai na tafi can wurin ya innata. To na tafi yau da kullun, yau da kullun, ta gaji da zaman da take yi da ni.
Kwana nawa kin kai a can garin kudu?
Wata na 11.
To tun da ya ce idan kin ka zo gida zai sake ki, shin ya kira sake ki ɗin koko ne?
Wallahi bai kira ba, kuma da bai kiran ba ma sai da yaron shi ya kama rashin lafiya. Sai mijin innata da ke da take can wani wuri, ita kuma take aure.
Shi ina mahaifinki?
Ni mahaifina ya rasu.
Tun yaushe?
Yanzu yana shekara 6. To sai ina can gurin ta zaune, sai yaro ke bai da lahiya. Sai ita din sai ta sa aka buga ma mijin innan mu waya, sai ta ce wallahi dan dan wance bai da lahiya, amma a faɗa mu baban shi abin da ya ce. To sai aka kira shi ta aka kira abokin shi ta waya, sai aka ba shi waya, suka yi magana, aka ce mishi kai Kabiru bai da lafiya. Sai ya ce to Allah ya ba shi lafiya. Sai ya ce mishi to kai Malam Husaini, ya maganan matarka? Ka ta ce mu ka ce in ta zo gida za ka sallame ta. Sai ya ce mashi a saurare shi. To tun daga lokacin nan ko abokin nashi aka kira ko tana ringin ba su ɗauka, har ya kai ga ma in an kira su ba a samun su yanzu.
Labarin wannan baiwa Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi, musamman ganin cewa duk da take matashiya mai 'ya'ya uku, tana cikin tashin hankali da mijinta, uban waɗannan 'ya'ya, ya jefa ta a ciki. Domin yanzu haka watansu 11 kenan cif ba su tare da mijin nata, wanda hakan ya faru ne bayan irin musgunawa da ta bayyana cewa mijin na yi mata, tare da rashin ɗaukar ɗawainiyar da Allah ya ɗora masa ta iyalinsa, wanda hakan ne ya kai ta ga duk wani yanayi da take ciki. Domin tun a lokacin ya bayyana cewa ba zai rabu da ita ba duk da cikin tashin hankalin da suke ciki, sai in ta haɗa inata inata ta yo gidansu. Wanda hakan ne ya sa wata rana ta ɗauki kayanta ta zo ta yo ƙauyensu daga jihar Kebbi zuwa jihar Katsina, wanda har ta kwashe wata 11 ko ta kira shi baya ɗauka, har ɗiyansa suka kamu da rashin lafiya. Daga ƙarshe har an waye gari dukkanin lambobi ne idan an kira baya ɗauka, ko bai sanar da ita matsayin da take ciki ba, ma'ana na aurensu. Wanda akan haka ne duk da irin tashin hankalin da take ciki, domin mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta kuma ba ta gidan da mahaifinta ya rasu ya bar masu a ƙauyensu, wanda an waye gari gidan har ya rushe, ma'ana babu ma gidan, ya zama kango. Ta koma gidan yan mahaifiyarta da zama, wanda yau da gobe ta sa har an waye gari ana ganin laifin juna. Daga ƙarshe dai ta kwasa inata inata da sunan ta je can jihar Kebbi domin kai mai 'ya'yansa tare da sanin matsayinta. A kan hanyarta ne ta shigo garin Gusau, wanda guzurinta ya ƙare. Ta nemi wasu 'yan uwa wanda sun ka taɓa zama tare a can jihar Kebbi, wanda su na taimake ta da wurin zama kusan sati 3 domin a gano inda wancan mijin nata yake domin a kai matsaya ta ƙarshe. Ganin cewa an buga an raya ba a ga inda za a ga wannan miji nata ba, wanda hakan ne ya sa suka tunkaro wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, Domin a taimake su ganin su gano inda shi mahaifin waɗannan yara yake, tare da kuma taimaka mata na ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar wannan yarinya, ko in ce waɗannan yara. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da ita a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawa Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawa Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Har yau kuma a Abubakar Kadawa Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawa Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawa Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauƙi ya taho, ku zo al'umma.
Me a cikakken sunanki?
Maryam.
Shekarunki nawa?
35.
Ga ki kin zo a wannan ofishi tare da waɗannan yara guda uku. Ya kuke da suwa?
Yara na ne.
Ɗiyanki ne ko?
Eh, ɗiyana ne.
To ga ki kin zo a wannan ofishi. Me ya tafe da ke ya?
Na zo ne ofishi ya taimaka min.
Ya ƙwato mani 'yanci na.
Me ya faru? Wani 'yanci naki an ka tauye?
Tsakanina da ni da mai gidana. Saboda yana cutar da mu, yana azabtar da mu.
Kamar ya yana cutar da kuwa?
To gaskiya yana wulaƙanta mu. Ga bugu, ga rashin abinci, ga kai matsaloli dai ga su nan dai mun fuskanta kala-kala. Kuma ga shi inda nake babu kowa na, ban da uwa ban da uba, shi ma bai da uwa bai da uba. Kaga ba ka da mai taimaka maka.
Ke asalin ina ce?
Ni asalin Ɗan Musa ce.
Shi fa mijin naki?
Ɗan Ghana ne.
Ina kuke zaune?
Ilo.
Ina?
Ilo.
Ina Ilo?
Birnin Kebbi.
To ke da Ɗan Musa jihar Katsina, ina kun ka haɗu da ɗan Ghana har kun ka aure?
To tare suke da yayana, yayana ya gama ni da shi.
To kin san iyaye ne?
Ban sani ba.
To yanzu ina yayan naki?
Ni ma ban san inda yake ba.
Shi kenan. To yanzu me ya faru tsakanin ke da mijin naki?
To yanzu ina son da na fito ne da niyyar in ce in kai mashi yaran shi ya sallame.
Ya an kai kin ka baro gida ne?
To gaskiya abin da yasa na baro gidan shi, don na gaji da abin da yake min. Kaga ga bugu, ga wulaƙanci, ya sanya na baro gidan shi, da kuma cewan ya ce in na taho gida zai sake ni. To kuma na zo gida har yanzu wata na 11.
To ke wani irin cutarwa ce ya kamar ki wadda har zaki yi son duk da kuna da ɗaya uku ki rabu da shiya da ci gaba da zama da shiya?
To yau namiji kana ji? Yau laluran ɗiya mace har kana zaune da namiji. Da muna zaune lafiya lau, ba rashin ci ba rashin sha. Amma daga baya sai ya nuna ƙeta. Ga rashin ci, ga rashin sha, ga shiga matsaloli kala-kala, ga bugu, ga azabtarwa. Ka gani bai yi ba. Kaga in ya gaji da ni ne da tun farko sai ya sallame ni.
Ya ƙara wata mata ne?
Bai ƙara wata mata ba.
Wani irin sauyi kin ka samu? Takamamme.
Eh?
A sauyin da kin ka samu, to ba ki yi tunanin cewa kila akwai wani abu da ke kamar wanda bai dace wanda shi yasa sauya miki?
To ni na yi tambaya tai. Kuma sannan ko da yaushe ina ce mishi, baban Kabiru ya ce, in ce mishi shin wai wani irin matsaloli ne da nike yi maka, ko kuma wani irin laifi ne da nike yi maka da baka gaya mani in gyara? Kuma mun yi zama ga manya, ina gaya masu cewa in akwai abin da nike mashi na cutarwa ya gaya mani, ni zan gyara. To ka gani, kuma mutane da yawa suna mishi faɗa, ka riƙi matarka, ka riƙi matarka, bai jin maganarsu. Dan akwai wani uban gidan shi ma da ke taimaka wani.
Shi can aikin me yake a can Illo ɗin?
Ɗinkin tela yake.
To da za ki baro ki yo gida, me yasa kin ka yo gida?
To gaskiya abin da yasa na taho gida, na gaji da wulaƙanci, ga rashin abinci wadatacce. Gashi kuma gani da yara, in su ke ba su da lafiya ni zan yi laluran su, in ni ke ban da lafiya ni zan yi laluran kaina. Ka gani ga ɗiya mace bai dace haka nan ba. Shin yau shi bai ma yin tunanin cewa shin zuwa zan yi in sata ko zuwa zan in bi maza in samu kuɗi? Kaga ai ya kamata ya yi tunanin shin yayi rayuwa ta ke kasancewa tare da shi. Kuma ya kamata a halin da muke wuri na nisa, ya kamata ya ce to ai ba mai taimaka ma. Ya kamata ya yi nazari ko da wani abu nake mashi, ya kamata a ce yana taimaka mu.
Da za ki dawo gida, shi ya ce maki ki dawo gida ko kuma ke kin ka ga dama kin kai hushi kin ka baro gida?
Lalle dama yana ta ce mani in taho gida. To ban taho ba, yana ta ce mani in taho gida, ban taho ba. Har ya kai ga na kwanta rashin lafiya, na je asibiti aka samu ledar ruwa uku. Har na je na dawo bai gano ni ba, kuma bai ce mani wance ya aka yi ba.
Kuna cikin gari guda da shi?
Kuma muna gida ma guda da shi. Nan zai kwana tare da ni, ya tashi tare da ni, ya je wurin aikin shi kuma ya dawo. To abin duk ya bata min raina. Na shirya ni da yarana, na musu wanka, na yi shirya dai na baro garin na taho.
Ya sani ko da za ki baro gidan?
To lalle ya fita dai ya bar ni ina shiri. Na ce mashi ni kam lalle yau tahiya zan yi. Amma dai bai ce min ƙala ba, bai ce ki tafi ba, bai ce min kar ki tafi ba. Amma ya ce mini in dai ina so ya sake ni, in bari sai na je gida zai sake ni.
Ok, shi ya sake kuma kin ka yo gida.
Eh.
To da kin ka zo gida, ya kin ka tarar da gida?
To kuma da na taho gida gaskiya lalle ina da yanne. To kuma yanne da ke nike da su duk ba wuri guda ne ba, kowane ya kama gaban shi. Sannan gidanmu gaba ɗaya yanzu ya rushe, babu inda zan zauna. Sai na tafi can wurin ya innata. To na tafi yau da kullun, yau da kullun, ta gaji da zaman da take yi da ni.
To kwana nawa kin kai a can garin ku ne?
Wata na 11.
To tun da ya ce idan kin ka zo gida zai sake ki, shin ya kira sake ki ɗin koko ne?
Wallahi bai kira ba, kuma da bai kiran ba ma sai da yaron shi ya kama rashin lafiya. Sai mijin innata da take can wani wuri, ita kuma take aure.
Shi ina mahaifinki?
Ni mahaifina ya rasu.
Tun yaushe?
Yanzu yana shekara 6. To sai ina can gurin ta zaune, sai yaro ke bai da lahiya. Sai ita ɗin sai ta sa aka buga ma mijin innan mu waya, sai ta ce wallahi ɗan ɗan wance bai da lahiya. Amma a faɗa ma baban shi abin da ya ce. To sai aka kira shi ta, aka kira abokin shi ta waya. Sai aka ba shi waya, suka yi magana, aka ce mishi kai Kabiru bai da lahiya. Sai ya ce to Allah ya ba shi lahiya. Sai ya ce mishi to kai Malam Husaini, ya maganan matarka? Ka ta ce mu ka ce in ta zo gida za ka sallame ta. Sai ya ce mashi a saurare shi. To tun daga lokacin nan ko abokin nashi aka kira ko tana ringin ba su ɗauka, har ya kai ga ma in an kira su ba a samun su yanzu.
To ya magana ci da sha da sutura ta ku da sauran ɗiyanai?
Lalle yaran shi wallahi ni ke yin ga wanki na mutane in yi daka. Haka muke rayuwa, in samu mu ci, in mun ci wurin wankin nan, nan zan samo kuɗi in yi daka, mu yi amfani da kuɗin nan mu ci mu sha ciki. Bai taɓa cewa gashi yau ya taimaka mu da naira 5 ba, ko ya bugo ya ji ya lahiyar yaran shi.
Kuma bai buɗe baki ya ce ya sake ki
Kuma bai buɗe baki ya ce ya sake ni.
Ga ki a garin Gusau. A garin ya kin ka zo garin Gusau?
To lalle na taso da rayuwa ta ɓaci, don na gaji da wahalan da nake ta fama da ita. Kuma sannan ita wadda nake zaune gare ta, ta ga kamar na aza mata nauyi ne, don saboda ko da na je wurinta tana gaya ga innata, kuma gashi ta tsufa. Cikin wankin nan da nake yi, dakan nan da nake yi, sai mu haɗa kuɗi, na bata kuɗi 7,000, na ce ta ƙara ta biya haya 15,000 shekara. To ina zaune gare ta har wajen watan ga 11. To dai sai na ga tana nuna alamun kamar dai ta gaji da zama da ni. To ni kuma na yi tunanin shin ai da zaman ga da nike bai sallame ni ba. Ƙara in tahi in je in kai mashi yaran shi, ya sallame ni in zo ni ma in zo lokacin da na cika idda in samu in yi aure, ko da Allah yana haɗa ni da namiji na gari. To shine sai na taho ban da kuɗin mota. Don wallahi kayana ma wasu na saida, na zo tasha aka ce man 5,000 zuwa Gusau. Na biya aka kawo ni Gusau. To sai ni tunanin akwai wata mata da su muka yi zama tare da su, ita da mijinta. Sai na ce to bari in biya wajen ta kwana 2.
In na kwana biyu gare ta, sai in zo in nemi wani yayana nan cikin Gusau ɗin nan, sai in ta ya taimaka mini, in ya rake ni, in ya taimaka min da kuɗi, in te in je in kai mashi yaran shi ya sallame ni. Ya kasance muka taho kuma na zo na zauna wurin shi har na sati
Wurin yayan naki ko wurin matar da kunka?
Wurin dai ita matar da na zo gare ta da ainihin mijinta.
Ƴar uwarki ce?
Wallahi ba mu da zumunta. Ba mu da zumunta, zama dai ne na mutunci ya haɗa mu da su. Kuma na taho, wallahi daidai da sakan guda ba su taɓa cewa sun gaji da ni ba, har ni har yara na.
Kwanan ku na tare da su?
To a halin yanzu ina ga na yi sati 3 gida nai. Shine cin mu, shine shan mu, shine komi namu.
To kin ga shi yayan naki da a cikin garin Gusau?
Lalle ya yi man ƙoƙari, mun taho da shi jiya, mun yi bincike, mun yi bincike, wallahi ba mu gan shi ba.
To yanzu ga kin zo a ita wannan ƙungiya, me kike so ta maki?
Lalle ina so ƙungiya ta taimaka mani, ta taimaka min da in je in kai yaran nan, a taimaka min da daidai yadda zan yi in ta in kai mashi yaran shi ya sallame ni. Tun da yanzu ana ta buɗan lambar wayan shi ba a samu ba, ana ta buɗan yadda za a yi a samu shi ba a yi ba. Ina so don Allah don Annabi a taimaka mani da in tahi in kai mashi yaran shi ya sallame ni.
Muna godiya.
Sunana Muhammadu Sanusi.
To ka da waɗannan yara, ya kuke da su ba?
Wa'annan mutane idan muke da su, ni mai tafiya ne, ina yawo na sai da magani ne akan ga. To Allah ya kai ni Birnin Kebbi, a garin su inda na samu wannan mutane a garin Illo, daga Illo, Birnin Kebbi. To zaman da na yi a wurin, na nemi haya ne a gidan, kuma na je sai na same su a gidan. Dama ni ina tafiya ne tare da iyali na, nima tare da matana. To sanadiyar zaman da mun kai a can da tarihin da ita matata ke basu, shi a dalilin matsalar da ta samu a can gidan mijinta, sai ta ga cewa to ai bari, tunda abun ya riga tudura a kanta. Shi dai mijinta ya ce za ta je, da ta je zai sallame ta. To ta je ta yi wata 11 babu waya, babu tahowa, babu aikin kuɗi. Ta ce to bari, tunda ta ita matata ta ba ta sirrin inda muke, bari ta zo Gusau, ni na nake rawaya ta mata misalin gwamnati komai ka dai san irin tarihin mata suka fara. To gashi ta zo a guri na, tana so in taimake ta in ta ma tana da wani dan uwa a nan Lalan, Malam Babangida. To jiya mun je, tun dai kafin sallah ta zo, ta ga ta kusa kusan sati 3 kenan. Na gaya mana ce to ke wannan zama da zaki yi gaskiya bai cancanta ba haka, ga ki dai da aure, sannan ga waɗannan yara, ga matsalar rayuwa da take yanzu, menene mahita wanda za mu yi tsakana da ke wanda za ki sauƙi ne ma sauƙi? Ta ce don Allah in taimaka mata, tana da ɗan uwa a nan Lalan, mu je mu ciki tashi mu ji ko za mu same shi. To jiya muka tafi Lalan ɗin, muka yawo, muka yawo, muka yi tambaya. Ta ce kusa ga wani babban masallaci. Mun je cikin masallaci mun tambaya, aka ce to wallahi ba a san wannan mutumin ba, shi ainihin baban gidan. Muka je muka gama rawon ina da mota ta, na dawo na aji ta. Ta ce to bari, tunda tana shi na da almajirai, kuma almajirai shi na yi suna yawan zuwa a nan Lalan ɗin. Ita ma kanta ta je ta yi yawo, ta yi yawo da almajirai, aka yi tambaya, wasu almajirai suka ce sun sani, kuma aka je ba wurin bane. To mai yiwa ka san halin rayuwa, ta daɗe bata je inda yake ba, ko ya bar inda yake, ko kuma ya sai da wani gida ya sai wani ne, ko kuma ya ne, ita dai gaba ɗaya ba mu gan shi ba. To dama akwai wani yaro ɗan ɗan shi mai gida wanda ake ce ma Ali, yaro na ne, ina da muna tare da shi a can cikin Sabon Tasha, yana shago na inda nake sai da magani. To sai ya ji wagga matsala ta wagga yarinya, ya ce to ai tunda haka ne, su ai suna da ma'aikata ta human right ta ainihin taimaka ma al'umma game da irin matsaloli in sun taso irin hakan ga, bari ya mana CO mu zo nan wurin domin a tallafa mana, a taimaka mana game da wannan matsalar wagga mata tare da mijinta. Idan bai son ta gaba ɗaya dai bai son ta, tunda duk wanda ka turo wata 11 kana son shi tare da 'ya'ya, babu sako, babu kuma ko an buga mashi waya baya ɗauka. To shine ya ce to bari mu zo nan kuma rai, don Allah ku taimaka game da yadda za a yi ita wannan mata Ta samu kuɓuta ga hannun wannan bawan Allah, ta kai mashi yaran shi, tunda bai buƙatar tarbiyyar ra'ayinta, ya sallame ta. Nan ne abin da na sani kenan.
Muna godiya.
Masha
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai suna na Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a nan jihar Zamfara.
Ga wannan yarinya, ko in ce ga wannan mata tare da waɗannan yara guda uku, ta zo ofishin ku, ka ji kokenta. A matsayin ku na ƙungiya, ya kun ka kalli abin kuma wani mataki za ku ɗauka?
To, wannan koke da ta zo da shi, na farko dai akwai cin amana, akwai zalunci, akwai rashin mutunci, akwai rashin tausayi. Duk sun tattaru cikin wannan al'amari, wanda yake ba ƙaramin al'amari ba ne gare mu, kuma ba bakon al'amari ba ne gare mu. Kusan mun saba da ji, mun saba da gani. Ga duk rana ire-iren waɗannan kisa-kisai na wannan baiwar Allah, aƙalla mu samu 10 ko biyar. So saboda kaga abin ba bakon al'amari ba ne. Wannan zalunce-zalunce ne wanda maza suke ta yi da cin amana na family, na iyalinsu, wanda zaluncin ba na matar ba kawai, har na yaran, har na shi kan shi, har na zaluntar musulunci kai tsaye. So bisa ga haka, insha Allahu za mu ɗauki mataki kamar yadda mun ka saba ɗauka na kulawa, mu duba mu ga taya za mu yi mu samu shi ainihin mijinta, tunda an nemi waya ta ko ina an kasa, da tashi ta abokai da kowa an kasa, ba a samun number. Kuma ta baro garin Katsina State, garin mahaifanta inda ya ɗauko ta, kuma ta kamo kan hanyar zuwa Kebbi State, kuma cikin Kebbi wani ma local government ne, ba ainihin cikin garin Kebbi ba, wanda akalla idan an ka ce za a amfani da kuɗi yanzu zuwa wurin da dawowa da yaronmu da ita da wannan yara, akalla naira 30,000 za a yi amfani da su zuwa wurin wannan aiki. Kuma kasancewar mu ta ƙungiya mai zaman kanta, wallahi abubuwan mutane sun muna nauyi da yawa kala-kala, wanda yake matsalar ta ma kusan karama ce, akwai wata lunkata ta uku kuma na yin ta. Bisa ga haka, insha Allah za mu yi tunani mu ga hanyar da ya kamata mu bi. Kuma shi wannan bawan Allah da ya taimaka bai da alaka komi da ita, illa zaman haya ne sun ka taɓa yi a Kebbi State, kuma ta zo abun ya dame mata, dole ta gane gidan shi, ya saukar da ita. Kaji an ce tun kafin sallah karama kusan satin ta 3 gida ne ko sati 4 tana gida ne, yana ɗaukar ɗawainiyarta. So ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ma gwamnatoci na Najeriya ga baki ɗai, don wannan matsala ba ta allaka kan gwamnatin jihar Zamfara ba kawai. Mu muna zaune a cikin jihar Zamfara, amma kaji Katsina, Kebbi State. So haka abun yake bayan Katsina, Kebbi State, Zamfara State, kaji jiha uku kenan. Abun ya zagaye jihohin arewacin Najeriya. Wannan matsala ta zama ruwan dare. Ina kira gwamnatocin jihar Zamfara su kalli wayannan abubuwa da muka yi ta yi da wayanda wasu muke ta yi, su ba mu gudunmuwa. Ba mu ce gudunmuwa na kuɗi ba ko wani abu kawai, a'a. Idan an ba mu gudunmuwa na kuɗi, matsalar ba karewa ta yi ba. Ko an ba mu gudunmuwa na abun hawa a ce mu ruga mu kaiwa da matsalar ba karewa ta yi ba. Gudunmuwa na a shigo tare da 'yan majalisocinsu a sabanta dokoki na wajen auratayya da kula da auratayya, muna da buƙatar hakan sosai. Kuma duk gwamnatin da ta Allah, wadda yake addini ta kai ma aiki, wadda yake tana kula da abin da ya shafi addini, muna kira da babban murya. Yau in bacin gwamnati mun kai kowace irin gwamnatin ce, yau din ga sai an faɗa ma gwamnatin, sai sako ya kai gwamnatin. Amma aikin alheri mun sha kira. Yanzu wannan kiran da muka yi ba lallai ba ne a faɗa ma gwamnatin ko ta sani ko ta gani ta kula. To muna so gwamnatin ta kula, ta sani muna biye abinda muka yi wanda ya shafi al'umma ne, kuma muna yi don al'umma. Muna so ta sa jin tsoron Allah, ta sani cewa Allah an ce wa atasimu bihamdillahi jami'an. Shi Allah na kowa ne. Allah shi ya ɗora gwamna saman gwamnati, saman mulki, ya yi abin da daidai, ya kula da abin da ya shafi addini. La yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma dan adam ko kuma rayuwa abin da ba ta iya ce sai ta yi. Allah don ya san muna iya, shi yasa aje mu wannan tsari. Tsakaninmu da Allah ba mu jin tsoron kowa inda akan maganar gaskiya ne. Ba mu shakka kowa inda akan maganar gaskiya ne. Duk wanda zai shigo human rights da zama member, ya imma volunteer, ya imma member na dindindin, sai mun rantsar da kai. Idan kana jin tsoro, kar ka shigo.
Idan kana jin tsoron bayan ka faɗi gaskiya ka ta gidanka a je a halbe ka, ka shigo. Idan kana jin tsoron kana ofis ɗinmu a kama ka, ka shigo. Idan kana jin tsoron zuwa gidan yari, ka shigo. Mun riga mun shirya ma wannan, ba mu shakka komi. Muna yi don Allah, muna yi don neman yarda Allah. Idan dai don Allah kake al'amarinka, aje maganar zargin mai zargi, ko tumuhan mai tumuha, ko bacin mai ɓaci, ko ƙazahin mai ƙazahi, ko wani abu mai wani abu, ka sa gaba ga Allah kawai. Duk mutumin da ya dogara ga Allah, wallahi sai Allah ya san mai. Ko mun san an ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin biiznillah, Allahu ma'as sabirin. Da yawa wata jama'a ya kaɗan walakantatta ga ganin idon mutane ta rinjaya mai yawa ba da komi ba sai da yardar Allah.
Mai girma chairman, kusan kalar waɗannan matsalolin wata aka ba da su da yawa sukan fuskanci al'umma, kuma kuna ƙoƙari ƙwarai. Wasu suna son su san ofishin ku na dindindin da namba wayar ku ga mai son ya tuntuɓe ku domin a shiga cikin lamari ne.
Kusan kayan sanin ofis ko namba waya, wayannan kyasa-kyasai ga duk rana ko kuma ce cikin sati iyaka mu ɗora guda, ko kuma duk rana ba mai ma yiwuwa a ce duk rana mu ɗauka. Ka sani ku da ka zuwa kuna ɗaukar labarai, duk sati ne aka muka mu ɗora guda. Yau da a ce muna iya sa kyasa-kyasan da muka yi kullum, ina faɗa ma mahiyancin mutanen Zamfara ko na Najeriya masu imani, wallahi sai sun yi kuka. Kana muna godiya ga mutanen duniya, ba na Zamfara ba kawai. Kusan mutanen duniya suna kallon mu kuma suna ma muna fatan alheri da fatan maraba da addu'o'i na gama lafiya da ma ba da gudunmawa na abun hannunsu. Yau ɗin nan, yau ɗin nan akwai wani mutum da ina kwance jiya cikin dare, na rantse da Allah, wani bidiyo da ya gani ya kira ni ya ce zai ba da contributor naira 20,000 na kati kawai, kuma take turo su. Ba ma mutane ba gudunmawa wanda aka ba gudunmawa, wanda ke gudunmuwar da muke nema mutane ba gudunmawa ba kanmu ba. Mu in don kanmu mun dogara ga Allah, kuma mun san Allah zai isa muna, zai ba mu fita. Kuma muna da abubuwan muna yi, amma jama'a al'umma muka magana, gwargwadon aikin da ƙarfin da muke da shi shine mu taimaka mutane da ƙarfinmu da tunaninmu da hikimominmu, ba da abun hannun mu, abun hannun ma muna taimakawa da shi. Number waya ita ce 08132494755, 08132494755. Kana muna zaune a Kambar Plaza kusa da Yar Dole inda ake sai da babura, gehen Government House, gaban Jari Bola, hagu kuma gehen asibitin Farida. Dukkan mai son zuwa wurinmu neman agaji ko gudunmuwa ko ɗauki ko kukan da yake so mu share hawaye yana tuntuɓar mu wurin. Muna zama tun ƙarfe 10 na sahe har zuwa bayan sallar magariba, misali ƙarfe 7 kenan. Kuma babu Asabar ba Lahadi, kullum muna ofis, ba mu jin gajiya. Masu kallon mu ma assalam, muna muku fatan alheri, Allah ya sa mu dace.